Wannan bidiyon na iya matan aure ne. Idan kin san cewa ke ba matan aure bane ba, yi nan. Wannan ba bangaren ki bane ba. Ke kuma matan aure, ki tabbatar da kin saurara, kin ji bayani dalla dalla, wallahi zai taimake ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zai taimake ki. Saurara ki.
Abubuwan da ke sa namiji ya ji cewa son ki ya fara raguwa a cikin zuciyarshi, ko kuma kawai zai ma ya haƙura da kai. Akwai abin da kake so, amma zaka iya haƙura da abin nan. Dukkan abin nan, duk yanda abin nan ka kai ga san shi, in dai abin nan yana maka haka, namiji zai iya rabuwa da abin nan. To, abu na farko shine su ne matan da irin matan da ni haushi suke bani. Ka gaya musu abin da suka yi ba su dace ba, za su ce maka kai haƙuri, amma ba za su gyara ba. To wannan ƴan renin wayo kenan, ƴan mugayen renin hankali kenan. Ta yaya za a ce na miki magana kuma kin ce in yi haƙuri, an kuma maimakon a gyara ba za a gyara ba, gobe ma sai ki similar to wannan abun, ki zo kuma ki ƙara bani haƙuri, jibi ma ki zo? Wawanci kenan, renin hankali kenan. To irin wannan mata, to wallahi gaskiya ba ku ma a cikin rayuwar namiji. Ko kuma mata masu ɗaga murya. Ke baki iya softening magana ba. Daga an fara magana sai kaga wai ana argument, muryar namiji ma bai hita, amma ke naki yan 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 yan, kina yi, kina daddage mishi murya, kina ciccije mishi. To irin wannan matan su maza ma ke duka a in dai kina da irin wannan halin, to gaskiya gashi ta mijinki ya sallame ki. Abu na gaba, you don't like correction. Da zaran an zo ya fara neman ya gyara miki, ke ba kya son gaskiya. Irin mata, akwai mata da yawa ba sa son gaskiya. Daga ka zauna ka fara gaya musu gaskiya, ransu ya ɓaci, su dinga ɗaurewa kawai kawai, ai sun san me suke yi, me yasa ka zo ka gaya musu? Kar ka gaya musu gaskiya kawai, su ba sa so, kar ka gaya musu, kar ka bar su kawai su yi ta yin abin da suka ga dama yi. To irin wannan ko a society ma kana zaune da irin wannan, to akwai matsala. Komai sun sani, ko me zaka faɗa kawai ba za su yadda ba su sani ba kawai, ai sun sani, me ne zaka tsaya kana gaya musu wannan abubuwan kaza da kaza da sauransu. Irin wannan matan kun shiga kun lalace. Mazajen ku ba sa son ku, fita kuke a cikin zuciyar mazan ku, fita kuke a cikin zuciyar ku mazan ku. Kuma irin matan nan masu tsananin mugun kishin nan.
Ya sa ki gyara halayenki, domin in dai kika yi amfani da abin da wannan matar ta faɗa, to wallahi kina cikin alheri dumu-dumu. Sannan a ƙarshe ga talla na kawo muku yadda za ki samu jari na ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan ba tare da kin sa ko silai 5 ba. Kuma ba a buƙatar ki ba kanki, ba wani wahala zaki ba. Abin da ake buƙata mutum ya yi shine, ana buƙatar kawai zaka dinga yin liking ne, kamar yadda ake liking ɗin hoton mutum a Facebook. So ɗaya zaka liking, shikenan, sai kuma gobe kamar yanzu. So application ne ya fito, wani project daga ina? Daga ƙasar South Korea. Yawa, mining ne ake, ana tara coins. Kuma shi wannan project ɗin ana yin kamar yadda kaga ana yin WhatsApp, ana tura sako ta WhatsApp, ana tura hotuna da sauransu, sannan kuma ana tara coins. Wannan coins ɗin shine za a baka dama zaka maida shi zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa mene? Ka maida shi zuwa kuɗin ƙasar ka, ko ɗan Najeriya ne, naira ko sefa ko CD. So dama ce a gare ka. Maimakon na ga mutane da yawa 'yan wasu ƙasar suna ta tara kuɗi, ni 'yan ƙasa na a ce na yi gani wani abu kuma ban zo na gaya muku ba, na cuce ku. So dama ce, idan kina bukata ga dama ta zo. Amma fa ki sani, kakki da wani ya yaudare ke ce ga wani abu ki zo ki sa kuɗi, domin yanzu na ga wasu abubuwa da suke yawo ana cewa ga wai ki zo ki sa ₦1 miliyan ko ki sai da kayan ɗaki ko ki waye za ki samu kuɗi, ki sa ₦1 miliyan duk sati a baki 100,000. Ƙarya ne. Kina sa miliyan 1 za a gudu da su. Ko a ce sa ₦10,000 duk sati za a baki ₦1,000. Ƙarya ne, ba abin da za a baki. So ku kiyaye irin wannan abu. Wannan abin da na kawo ma, ba abin da zaki ba, ko sisi ba za ki sa ba. Iya aikin ki iya tara dalarki, iya mene? Iya aikin ki iya tara naira ki. So ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe, amma ku tabbatar da kun danna share, ku danna share kafin in gama danna sharing. Yawa, kuma a sa a status na WhatsApp da Facebook da sauransu. So mu je zuwa, ku kalli yadda ake buɗe wannan application ɗin. Mu je zuwa. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda ka gan shi a rubuce a cikin Play Store.
Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, kawai ka danna okay din. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email din da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email din da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole wannan sunan naka, in ba wannan sunan ba ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka. In sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kinga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Mun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka ganshi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan kaga wannan abin na sama kai na, ka danna all agree.
Sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan, wajen mining ne. In ga ɗan yatsan nan nuna, ka danna mining. Wannan box ɗin guda uku nan ka daddana su, za su ɗan sa ma talla, sai ka ɗan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka ɗan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙata ka sa kuɗi, ba ka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne. Kada ku manta ga wajen mining nan, wannan efficient nan. So zaka zo ka taba ta, za ga wani abu ya fito hannu, sai ka dangwala hannun, zai nuna maka berry, sai ka taba berry. Sai wannan akwatin da wani lucky box ɗin nan, na farkon in ka danna shi za a baka berry, na tsakiyar nan ruwan sama ne zai shuka, sannan na can sama shi kuma ana rage ma awanni, duk bayan awa 12 ake danna. To amma idan ka danna na can saman nan, so za ga an baka damar cewa an rage maka awa 2 kuma an ƙara maka yawan gudun mining ɗinka. In kana samun coins guda ɗaya ne a awa ɗaya, za ga an ƙara maka shi. Kun gane? So amma ka tabbatar kana danna, in baka dannawa to wallahi ba za ka samu ba. Dole sai ka kullun ka danna mining, kullun ka danna mining. Lucky box ɗin nan ka je ka danna shi. Sai wajen reward a ƙasa gashi nan, kamar kina kitchen kina aiki ko kina tafiya, ki shiga wajen ana tara coins. Wannan coins ɗin daidai yake da kuɗin South Korea. Za a baka dama za su create wani application da zaka je ka siyayya kamar yadda ake siyayya a Temu. So abubuwa da yawa suna da yawa. So watan June za a fara KYC, sannan watan Disamba za a shiga kasuwa, kowa a bashi dama ya cire daloli. Zan nuna muku yadda ake yi komi da komi. Ka duba akan Facebook ɗina, za ka na aje group WhatsApp, ko kuma a TikTok ina, ka duba bio ɗina, za ka na aje link ka joining domin ka ringa samun update. Mu je zuwa.